أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyarmu da suke gida da waɗanda suke asibiti. Allah kai mana haka. An yi sallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shi karɓa mana ibadojinmu da ayyukanmu da duk abubuwan da muka yi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Amin summa amin. Wannan sallah ita ce sallah da ake kira babbar sallah. Sakamakon babbar sallah ana aikin hajji a cikinta, kuma waɗannan ranaku guda 10 masu daraja wanda babu irin waɗannan ranakun gaba ɗaya a duniya suna cikin wannan lokaci. Sannan kuma a wannan sallah ne ake yin layya. Wannan sunna ta wato baban annaba Abul Anbiya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da yanka ɗansa Ismail alaihi salatu wassalam, aka fanshe shi da abin yanka, ya zamanto sunna ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk tana cikin wannan babbar sallah. Shi yasa ake kiranta babbar sallah. A wannan babbar sallah ne akan yi yanka nau'ukan abubuwa da dama, abin da ya shafi raƙumi da raƙuma wanda shari'a ta yadda a yi layya da su, sa da saniya, rago da tinkiya, akuya da bunsuru. Duniya ta cika da ƙanshi da suya ko ina, in dai musulmai ne, kai har inda ma ba musulman ba ne. A cikin wannan layya da aka yi, an yadda ka raba uku: kashi ɗaya ka ciyar da iyalanka, kashi biyu ka ba sadaka faƙirai kenan, kashi na uku ka ba da kyauta. Sai aka ce to mun san dai ciyar da iyalai, mun san kuma sadaka, amma ya kyauta take? Sai aka ce shine ka ɗauki kyauta ka ba wanda ba musulmai ba. So ko ina kun ga an ci ƙanshi, an ci wato an ci maiƙo, an ci maiƙo, an ci maiƙo. Me ya kamata mu yi a matsayin mu kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗan sanar da mu wasu abubuwa na wato kiwon lafiya, kama daga itatuwa, ganyayyaki, sauyoyi? Me muka sani wanda mu kuma za mu ba da gudunmuwa bacin an dankari maiƙo, an ci nama, an ci nama, an ci kitse, an ci kaza, domin samun lafiya? Domin shi nama yana da wani abu guda ɗaya a jikin ɗan adam wanda idan ya wuce wannan marhala, to sai kaga kuma maimakon ya ba da abin da ake so, sai kuma a tsure, a kama zawo ko a kama kaza, ko ciki ya kumbura ko maiƙo ya tashi. To me ya kamata mu ba da mu ma namu gudunmuwa? Abin da za ku nema abubuwa ne wanda ba su wuce abu huɗu ba, wanda ya kamata a ce mun ba da su tuntuni, amma saboda yanayi da muka shiga bayan sallan nan, mun dan samu wasu aikace-aikace, ba mu samu yin wasu abubuwa da ya kamata ba. Amma duk da haka, idan aka yi wannan haɗin aka ajiye shi a cikin gida, zai taimaka matuƙa gaya wajen narkar da wannan mai da aka yi amfani da shi, wato na kitsen naman rago, musamman yadda muka san rago da yake da mai, musamman yara an babba su, mata sun ci, mazan duka. To waɗannan abubuwa su ne za ku nema kamar haka. Na farko za a samu wato roba fenti ƙarama, roba fenti ƙarama, sai a cika ta da ruwa. Za a samu gauta, gauta wasu su ce ɗata, busasshe guda huɗu, guda huɗu in manya ne, in ƙanana ne a sa guda shida. Busasshen gauta guda huɗu manya, idan ƙanana ne guda shida. Sai a faffasa su, sai a zuba a cikin wannan ruwa. Na ba ku measurement ɗin ne, asalin yawan ruwan da.
Da asalin adadin maganin da za a haɗa. Idan aka faffasa su sai a zuba su a cikin wannan ruwa, sai a samu tsamiya sala huɗu, sala huɗu, sala ɗaya, biyu, uku, huɗu, tsamiya busasshiya. Idan kuma akwai ɗanya labas, ita ma sai a sa ta a cikin wannan ruwa. Sai a samu garin ɓaure, garin ɓaure ko sassaƙen ɓauren. In sassaƙen ne a ɗan samu mai faɗi kamar faɗin yatsun hannu. Idan kuma garin ne sai a zuba cokali biyu babba an sa. Sai a samo tazargade, yana nan wajen 'yan koli in dai a arewacin Najeriya kake, kai ko a kudanci kake, in dai Hausawanmu suna nan suna sai da kanumfari da masoro da citta da barkono da tafarnuwa da sauransu. In ka je ka ce a baka tazargade, yana nan yadda kuka san yayi haka yake. To za a ɗibi wannan tazargade cikin ƙaramin cokali sai a zuba a cikin wannan ruwa. Idan an samu sabulin sha na Sokoto a inda mutane suke za a iya sawa. Idan ba a samu sabulin sha ba, waɗannan abubuwa sun wadatar, sai a sa lemun tsami guda biyu. Lemun tsami ƙanana guda biyu za a yayyanka su a sa. Da farko na ce me busasshen gauta, na biyu na ce tsamiya, na uku na ce garin ɓaure ko sassaƙen ɓaure, na huɗu na ce lemun tsami. Idan an sa, abin da ya sa ban kawo sabulun sha ba saboda mafi yawa ba su san shi ba, wani gurin ma babu shi. To wannan haɗin shi ake yi, za a haɗa shi kamar da magariba. In aka sa shi sai a rufe shi sai ya kwana. Da safe sai a tace ko kuma a riƙa ɗiba ana sha. Za a sha shi ƙaramin kofi, ƙaramin kofi ko wani kofi na nan ƙarami wanda ake shan shayin buzaye da shi, ko kuma a sha ludayi ba babba ba, ludayi ɗaya. Yara kuma za a ba su kamar cokali uku uku daga shekara 10 abin da ya sama. Daga shekara 10 abin da ya ƙasa za a ba su cokali biyu biyu babba. Wannan shi za a yi ta yi, ku shanye. In an shanye a ƙara jiƙa wani. Amma adadin da na faɗa su ne adadin yawan ruwan da za a yi amfani da shi na wannan maganin maiƙo na ragon naman wato sallah da aka ci, wanda in Allah da za ku ga yadda ake za ku fi tsarar da wannan maiƙo gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon gwada kuma a yi, a yi, a yi, a yi. Don ba faɗan ba so muke in mun faɗa a aiwatar a yi amfani da shi. Allah ya ba da ikon gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.